Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci, littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda Jidda take cewa Bintu, "Lafiya na ga kina kallo na kina zazzare min idanu? Cewa ne ki bashi madara." Bintu ko motsi ba ta yi ba, hakan yasa Jidda ta juyo kawai ta nufi firij ta ciro madarar ta wuce abinta. Tana zaune tana kallon sa, yana gamawa ya miƙo mata tawul alamun ta goge masa jiki, hakan ya sa ma'aikatan wurin duk suka watse suka bar su. Jidda ta karɓa tana goge masa, ya riƙo hannayenta ya zuba masa idanu. Yana son kai musu sumba, sai dai ya san halin Jidda, duk ranar da ya ɓata mata rai sai ta gaya wa Bintu. Don haka ya fasa ya ce ta miƙo masa madarar. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yana karɓa ya juyo yana kallon ta. Tun kafin ya magana ta kama rantsuwa wai bata sha ba. Al'amin ya jawo ta ta zauna kusa da shi. Ya sa hannu ya ɗauke madarar da ke gefen bakin ta ya ce, "Menene wannan? Jidda, wai ba na hana ki rantsuwa akan ƙarya ba? Ko kashe ki za a yi, ki faɗi gaskiya za ki fi yin kwarjini a idon duniya. Haka za ki ji kwakwalwarki tana buɗewa kina fahimtar karatu." Jidda ta ware idanu, "Don Allah da gaske kake yi, uncle? To na daina ƙarya. Sai da na sha madara sosai sannan na kawo maka." Ya murmushi ya ce, "Da kyau Jidda, Allah ya miki albarka, ya sa wata ran mu yi alfahari da ke." Da amin ta amsa, sannan suka nufi wajen dokunan gidan. Kai tsaye wajen farin dokin sai ya nufa yana shafa wuyar dokin. Ita ma Jidda tana shafan jikinta. "Uncle, ina son dokin nan, ka ɗora ni a kai." Lumshe idanu yayi ya ce, "Shi kuma mai dokin fa, ba ki son sa ko?" Dariya ta yi mai ƙara ƙawata fuskar ta sannan ta ce, "Mai dokin ya tsane ni, shi yasa ni ma ba na son sa." Murmushi kawai yayi ya sauya hirar. "Kin gani ma ina son dokin sosai. A kai nake yin hawa duk sallah. Baki taɓa zuwa kallon hawa ba ko? Ki shirya wannan karan zaki gani." Sosai ta ji daɗi, don haka ta ware hannayenta. "To, ɗora ni akan dokin." Ya ɗaga ta ya ɗaura ta a kai. Wajen shaƙatawa ya zauna. Yau bai duba jaridar da aka ajiye masa ba. Hakan ya sa ya harɗe kafafunsa yana karanta jaridar. Bintu ta ƙaraso ta zauna tana dubansa kafin ta ce, "Prince, ka raba mana kwana mana da Jidda ko kuma ka raba mana gida." Bai ɗago ba ya ce, "Me yasa kika yi wannan tunanin? Ban shirya karɓar Jidda a matsayin mata ba. Idan kin gaji da ni ne kuma, sai ki koma kwana a ɗakina, na yafe miki kwana ɗaki ɗaya da ni." Girgiza kanta ta yi, sai kuma hawaye. "Prince, ina son ka, soyayyarka ta yi min yawa. Tana haifar min da kishi mai tsananin zafi a kanka. Ko yaya ka ba Jidda kulawa, ina jin zuciyata kamar za ta faso ƙirji. Ka duba ka gani, dukkan halayyata na sauya su a dalilinka. Na dawo mace ta ƙwarai. Me yasa ba za ka dinga tausaya min ba?" Ajiye jaridar yayi yana dubanta, da gaske ta bashi tausayi. Haka yana iya karanta soyayyarsa a zuciyarta. Hannunta ya kama ya zuba musu ido kafin ya ɗago yana dubanta. "Bintu, duk irin kulawar da miji yake ba matarsa na baki. Ina ba Jidda kulawa ne a matsayinta na marainiya, saboda na san halin Jidda. Idan ba ta samun irin kulawar nan, ficewa za ta dinga yi, saboda ƙauyensu ta saba da fice-fice. Wani abin dole sai kin yi haƙuri. Da za ki kira Jidda ki yi mata dabara ki tambaye ta ko tana sona. Amsar kullum ita ce, 'Uncle, ba na son ka.' Ko yanzu sai da ta furta min, kuma da iya gaskiyarta take faɗi. Jidda tana girma wautarta tana raguwa. A nan gaba sai kin nemi dukkan shashancin nan kin rasa. Ki yi haƙuri Bintu, idan na saɓa miki ki dinga yi min uzuri." Abin da ya sa Bintu take son Al'amin kenan, ya san kan rarrashin mace, haka duk kafewanki akan taurin kai. Sai dai idan ba ku yi ido biyu da shi ba, yanzu zai faranta miki. Masu aikin gida ne suka rugo suka zube a gabansa suna faɗin doki yana hajijiya da Jidda ga ta can tana ihu. Gaba ɗaya Al'amin ya mance da Jidda akan doki. Daga shi har Bintu suka taso a gigice suka nufi wurin. Gaba ɗaya ta jiƙe ta yi gumi saboda wahala. Al'amin ya riƙe dokin kawai ya daka mata tsawa. Cak ta tsaya, ya miƙa hannu ya sauko da Jidda. Jikinta babu inda baya rawa, ta dube shi fuskar nan ta yi jazir. "Uncle, ba zan taɓa son ka ba, ka tsane ni, kullum sai ka wahalar da ni.
Banda duka na da kake yi, yau ka miƙa wa dokin nan ni, ka sa ya dinga nuna wa sama yana kwaɗa ni da ƙasa. Yau ɗin nan zan bar gidan nan. Saura ƙiris ta bangaje Bintu ta yi wucewarta. Al'amin ya danne damuwarsa ya dubi Bintu yana murmushi. Ita ma murmushin take yi. Gaba ɗaya suka koma ciki suka zauna a falo. Sai ga Jidda da uban akwatinta ta fito, ko kallonsa ba ta yi ba. Haka shi ma bai dube ta ba. Bintu ta ce, "Prince, ka je ka lallashe ta mana." Girgiza kai yayi, "Ƙyale ta, babu wanda zai bar ta ta fita. Za ta dawo ne." Al'amin ya kwanciyarsa yana limshi idanu. Da isar ta gate ta yi juyin duniyar nan suka hana ta fita. Ai kuwa sun zagu yadda ya kamata. Sannan ta nemi wuri ta zauna ta ce babu inda za ta koma. Al'amin ya fito ya ƙaraso gabanta. "Jidda ta, kina son ganin ɓacin raina ko? Me yasa kike son ɓata min rai ne? Yi haƙuri ki taso mu je mu ci nama." Haka ta tashi ta biyo shi ba dan lallashinsa ba, sai dan yadda nama baya taɓa ginsarta. Jarabawa suke yi, hakan yasa Jidda ta rabu da kowa, da kanta take yi. Haka yau ne ta cika burinta, ta faki idanun Ruma ta sa mata satar amsa a ƙasan fefenta. Ta kuma je ta ce ga Ruma da satar amsa. Ana ɗagawa aka gani, tuni aka soke jarabawarta. Ruma ta yi kukan da ya ishe ta, ta yi rantsuwa bata san da takardar nan ba, amma babu wanda ya yarda. A ranar duk rashin imanin Jidda sai ta bata tausayi, amma ko a fuska bata nuna ba. Ruma ta ƙaraso gaban Jidda tana kuka ta ce, "Anti Jidda, na gode, babu roƙon da ban yi miki ba, amma sai da kika jawo mun ƙatuwar matsala." Jidda ta yi murmushi ta ce, "Kaɗan ma kika gani, ni har gobe da kalamanki nake kwana a cikin raina. Insha Allahu na farkon da kike ɗauka sai kin zama koma baya." Jidda ta yi juyawarta ta wuce gun malamin da yake koya mata karatu kullum. Abin mamaki, Al'amin ya samu takarda akan sunan Jidda ya fito a cikin waɗanda za su je gasar karatun da ake yi a wasu makarantu, wanda kowace jiha ake ɗiban ɗalibai masu hazaƙa ana tafiya da su. Al'amin ya cika da mamaki ta yadda ko karatu bata iya ba, za ta iya wakiltar makarantarsu. Hakan yasa ya ce su Abba su shirya za su je su ga ikon Allah. Hakan yasa Jidda ta sake dagewa karatu. Idan ta ji motsin Al'amin sai ta ɓoye littafin. Abin da Al'amin bai sani ba, Jidda ta ji gori. Haka ta karatunta a natse, ta dage akan karatu. A islamiyyar su ma har da ita za a je gasar karatun Alƙur'ani. Jidda ta yi abin da ya burge kowa, domin ita ta wanke makarantar su fes. Dama gashi ta iya Turanci, don haka yadda take amsa tambayoyin abin ya burge su Abba. Haka Al'amin farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Ruma ta zama sanadin ilimin Jidda. Suna fitowa Ruma ta rungume ta tsam a ƙirjinta ta ce, "Congratulations, Aunty Me." Jidda ta rungume ta sai hawaye. "Ruma, ke kika zama sila. A da ina jin haushinki, amma a yanzu ina gode miki." A wannan rana Al'amin ya ɗauke ta suka fice gun shaƙatawa. Ya ɗauke ta ya dinga juyi da ita. Ita kuwa bata taɓa sanin irin wannan farin cikin da za ta gani a fuskar Al'amin ɗin ba. Al'amin suka shirya da shi da dukkan mutanen gidansu har da Jidda suka tafi umara suka yi addu'a. Jidda bakinta har kunne. Neman faɗa kuwa ta yi shi har ta ji babu daɗi. Haka take tasa Fulani a gaba te ta kwasar musu dariya. Cikin ikon Allah suna dawowa Bintu ta kama laulayi. Yana zaune ya tasa cikin Bintu da ido yana farin cikin samuwar cikin nan. Addu'a kawai yake kwararawa har sai da Bintu ta kama dariya. Jidda ma yanzu babu laifi sun daina faɗa da Bintu, takan zauna su yi hira ta ta bata dariya. Haka azumi ya riske su kullum sai Al'amin ya lallashi Jidda saboda kukan da take yi masa tana cewa za ta karya azumin tana fama da olsa, wanda a zahiri ƙarya take yi. Da sallah suka shirya zuwa kallon hawan daushe. Al'amin ya yi matuƙar kyau da tawagarsa wanda duk hawa mutane sun fi son hawansa, ya fi burge su. Abdul ma ya zo wucewa, karaf suka haɗa ido da Jidda ya kafe ta da idanu kamar maye. Ta galla masa harara, amma da Al'amin zai wuce sai ya ta'addabi kowa da ke gurin saboda ihunta. Wayar Anti Bintu ta ɗauka ta dinga ɗaukar sa hotuna kala-kala. Yana dawowa gida a gajiye, Jidda ta rungume shi a gaban Bintu ta ce, "Uncle ɗina, ka yi kyau sosai, ka burge ni." Ya shafi kanta domin ya gaji da yawa. "Na gode Jidda ta, ke ma kin yi kyau sosai." Gurin Bintu ya ƙarasa ya ɗan ɗaga rigarta ya shafi cikinta. "Ya bebi na, bai sha wahala ba ko?" Kashe masa ido ta yi sannan ta gyaɗa kanta. Jidda ta ƙaraso ta ce, "Ni ma shafi cikina ka ji na sha wahala." Babu musu ya kai masa hannu, babu musu ya kai hannu cikinta. Da sauri ya juyo, da sauri ya janye hannun. Haka ya ta maza yana murmushi. "Lalle kin sha wahala da yawa. Maza je ki yi wanka, sai ki kwanta.
Kada ki manta ki yi addu'a. Jidda ta murɗe fuska, "Ni gaskiya ba zan iya yin wanka ba. Ɗazu fa na yi wanka, idan ka takura min sai in koma gidan abbana." Girgiza kansa kawai yayi, baya jin zai iya biye mata yau, domin shi kaɗai ya san yadda yake ji. Kamo hannun Binti yayi suka shige ciki. Shiru shiru ba su fito ba, hakan ya sa Jidda ta cusa kanta cikin ɗakin. Daga shi sai tawul a ɗaure. Bintu tana taimaka masa wajen shafa mai. Jidda tana ganin su a haka ta fasa ihu tare da rufe fuskarta. Gaba ɗaya suka zuba mata idanu. Idanunta a rufe ta fice da gudun gaske. Bintu ta kyalkyace da dariya, sai yau ta sake gasgata babu abin da ya haɗa mijinta da Jidda kamar yadda take zargi a baya. Hakan ya ƙara mata son mijinta da kuma yarda da shi. Yau izza take ji, haka ba ta jin yi wa kowa magana a cikin gidan. Babu sallama ta faɗo falon, a zatanta Bintu za ta gani tare da gwarzon nata, sai ta ga saɓanin haka. Al'amin ne yake shan hirarsa da abokinsa da ya kawo masa ziyara. Yadda ya saki jiki suna magana, abin ya bata mamaki. A zuciyarta ta san kowane ne wannan bakon, to yana da matuƙar muhimmanci. Cikin rashin sa'a idanun Jidda ya sarƙe da na Al'amin, wanda ya haifar da wasu abubuwa masu matuƙar tasiri a idanun juna. Wani irin shokin ne ya ci nasarar shiga tsakiyar kwakwalwarta, ya zarce cikinta, wanda ya haddasa wani irin ƙugi mai ƙarfi. Kai tsaye da kafafunta da suka kama rawa. Taɓe baki ya yi tare da yamutsa fuska ya kau da kansa, wanda yake ƙoƙarin nuna bai damu da halin da suka shiga ba. Ita kuwa sai ta ɗauka kawai tsabar tsoronsa ne ya haifar da hakan. Shi kuwa Mubarak idanu ya zuba musu yana kallon wani abu mai kama da wasan kwaikwayo. Jidda da ranta ya sosu da irin kallon banzan da Al'amin ya mata, ta fara neman mafita. Ba tare da sun ankare ba ta ja dogon tsaki wanda ya ci nasarar shigewa cikin kunnuwan mutane biyu da ke falon. Hatta kuyangun da ke aikin goge-goge kusa da falon sai da ta sami rabanta na isowar tsakin. Hankalin Al'amin ya yi matuƙar tashi, wanda ya kasa cewa komai, har ta ɗaga ƙafa ta fara tafiyarta na rashin hankali. Mubarak ya zaro idanu, "Dokta, wace ce kuma wannan? Naga kamar kuna son juna a lokaci guda kuma kuka ƙaryata kanku." Amsar da ya bashi ya sa ta ja tsaki. Amsar da ya basu ta ja ta tsaya cak. Sai yaushe Al'amin zai fara ɗaukar ta mace kamar kowa? Me yasa ya tsane ta ne? Ta tambayi kanta. Amsar ita ce sai lokacin da kika yi hankali, Jidda. Kallon abokin yayi ya taɓe baki. "Yarinyar ɗan uwana ne, tana fama da matsala a kwakwalwarta, shine ta dawo wurina ina kula da ita a asibitinmu." Jidda ta juyo tana dubansa, sai dai kallo ɗaya ya mata ya wargaza dukkan shirinta. Dole ta bar falon ta faɗa ɗakinta tana kallon yadda Al'amin ya gyara mata ko'ina, sai ƙamshi ke tashi a ɗakin. Mutumin da ya fi kowa tsanarta shi ke tsaftace mata komai nata. A hankali hawaye suka samu damar baje kolin su a dakalin fuskarta. A karo na farko da Al'amin ya ci nasarar ɓata mata rai, har ta fara tunanin kai ƙararsa gun abbanta. Sai kuma ta tuna aibinta tana nan. Miƙewa ta yi tana son aikata abin da zuciyarta ke gaya mata. Da zarar ta gama, ta ɗauki motarta ta gudu gidan Abba. Cire kayan jikinta ta yi, ta ɗauko doguwar riga mara nauyi ta saka. Ta ciro ribon ɗin kanta, gashin ya watse kamar mahaukaciya. Farar hoda ta ɗauka ta zazzaga a kanta har zuwa fuskarta. Ta ɗauki ɗan kwali ta ci ɗan mara sosai, ta fito kalar haukan, ta ruga da gudun gaske ta afko cikin falo. Hankalin Mubarak a tashe ya miƙe yana zara ido. Shi kansa Al'amin ya san sai ta ɗauki mataki, amma bai taɓa tunanin irin matakin da za ta ɗauka kenan ba. Wani irin ƙara ta riƙa yi mai ƙarfi, sannan ta ɗauki glass cup ta yi kan Mubarak da shi. Ai kuwa ya kwasa a gujen gaske ya fice babu kowaige. Al'amin ya dube ta ransa a ɓace, zuciya tana cinsa. Ya daɗe yana haƙuri da haukar Jidda, amma yau ta kai shi ƙarshe. Yadda ta ga yana tunkaro ta, ya sa kawai ta sadakar yau kashe ta zai yi. Ko alamar guduwa ba ta yi ba, hannu ɗaya ya sa ya fusgo ta, sai dai ko alama ya kasa aiwatar mata da abin da ya niyya. Cikin sauri Bintu ta fito, kasancewar tana ban ɗaki ta ji ihun Jidda. Bintu ta tsaya cak tana duban yanayin mijinta. Wani irin kishi ya taso mata, ta yi magana cikin nuna jin zafi. "Dakta, menene haka zan gani?" Bai yi magana ba, sai sa'a da Jidda ta samu ta koma bayan Bintu, jikinta yana rawa, ta sa kuka ta ce, "Anti Bintu, ki taimake ni, ki mayar da ni gidan Abba, in je in zauna da Abba na.
Cewa yayi zai min fyaɗe, ki taimake ni, Anti Bintu. Ji yayi duk wasu gaɓoɓi da ke jikinsa sun daina aiki. Ji yayi da zai samu sa'a ya kama Jidda da babu abin da zai hana bai karya ta ba. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Al'amin da Bintu. Ganin yana murmushi ya sa Bintu ta fahimci haɗin da Jidda ta saba ne yau take son sake yi. Dubanta ta yi sosai ta ce, "Idan banda abinki Jidda, ai ke matarsa ce. Yanzu dai gaya min me ya samu gashin kanki haka?" Baƙin ciki ya sa Jidda dubanta ta nuna mata cikinta ta ce, "Wannan yaron cikin naki ne ya fito ya watsa min huda." Alamin ya koma ya zauna yana duban su. Bintu kuwa sai kyalkyala dariya take yi. Haka yasa ta sake fusata ta shige ɗakin Al'amin ba tare da sun ankara ba. Sai da ya gama ba ta labarin abin da Jidda ta yi wa Mubarak kafin suka miƙe ya shige ɗakinsa. Da gaske yake jin kewar Jidda, yana rasa dukkan tunaninsa a duk lokacin da suka haɗa idanu ko kuma ya taɓa jikinta. Bintu ta zauna a gefen gado. Babu wanda ya lura akwai wata halitta a kan gadon, kasancewar ɗakin da duhu. "Prince, ina son magana da kai." "Ina jinki, Allah ya sa labarin irin motsin da yaron yake yi zaki bani." Shafar fuskarsa ta yi tana murmushi. "Yaronka yana nan lafiya, so nake ka raba mana kwana da Jidda. Lokaci yayi da zaka sauke nauyin da ke kanka. Jidda matarka ce, duk kishina ba zai hana ka raya sunnar manzo ba. Zai zama akwai shiga haƙƙi. Ka dinga ƙyale yarinyar nan bayan kana sane ta zama cikakkiyar budurwa. Ni na yafe maka dukkan wani abu da kai min, da gangar ko a rashin sani. Na amince ka fara shiga ɗakin Jidda, ni ma ka bar ni in yi renon cikina." Jawo ta ya jikinsa yana shafa cikinta, ya yi magana cikin sanyi. "Har kin fara gajiya da ni ne Bintu, da har kike yi wa wata tayina? Na san dukkan abin da nake yi. Zan raba muku kwana da zarar Jidda ta mallaki hankalin kanta. Baki ga abubuwanta suna raguwa ba? Ko so kike in shiga ɗakinta in yi wani abu da ita? Ta je ta samu su Abba da Ruma ta gaya musu. A hankali ina son Jidda ta san menene aure tukunna kafin in haɗa shimfiɗa da ita. Kada ki ce za ki hora ni ta hanyar nesanta kanki da ni. A yanzu na saba da jikinki da na bebinmu. Ina son ki Bintu." Kalaman mijinta sun yi tasiri a zuciyarta. Tana jin kamar ba taɓa gaya mata kalamai masu daɗin wannan kalaman ba. A da tana ganin mijinta mai girman kai, yana da rowan kalamai. Amma a yanzu ta gama amincewa kanta babu wanda ya kai mijinta ƙwarewa a iya furta kalamai masu sanyi. A haka har suka faɗa kan gadon. Jidda da ta gama haddace kalamansu ta kwantsama ihu, ta kama ihu tana faɗin za su karya ta. Al'amin ya lalubi makunni ya kunna wutan ɗakin, kallon kallo suke yi, bai ji daɗin da ta ji kalaman da ya yi wa Bintu ba, don haka duk suka kafe ta da ido. Ta yunƙura ta gyara kwanciyarta tana faɗin, "Ni yau a nan zan kwana. Ina barci kuka zo kuka danne ni. Ke Anti Bintu baki san kina da nauyi ba ne? Ko salon muguntar ce kike son karya ni?" Har ta juya ta ci gaba da barcinta, sai kuma ta waiwayo ta kama hannun Al'amin ta marerece. "Uncle, don Allah gobe in tuka kaina in je gidan Abba na, ina son ganin mutanen gidan." Al'amin ya sani sare zancen da suka yi ne za ta je ta juye wa Abba, don haka ya banza da ita ko a jikinta, ta koma ta yi kwanciyarta tana jujjuya maganar da Al'amin ya gaya wa Bintu. Ita da yake bata san wani abu wai shi kishin nan ba, amma tana jin zafin yadda Al'amin baya santa. A haka barci ya awon gaba da ita. Al'amin ya ɗauke ta ya kai ta ɗakinta, ya mata addu'a ya tofa mata, a hankali ya magana akan fuskarta. Bai san motsin da ya yi ya tashi ta ba. "Ina son ki Jidda, ki tashi lafiya." Kullum sai Al'amin ya gaya mata wannan kalaman idan tana barci. Allah bai taɓa sa ta ji ba sai yau. Don haka ta dinga jujjuya kalamansa. Cikin hukuncin Allah su Jidda suka kammala karatu, sai zaman jiran sakamako. A wannan lokacin an kusa kammala asibitin Al'amin. Cikin Bintu kuma ya yi girma sosai. Kullum sai Al'amin ya sumbaci cikin kafin ya fita. Yau ya tashi jikinsa san babu daɗi, haka ya rasa dalili. A gidan iyayensa suka sauka kasancewar yau Lahadi. Gidan ya cika da hayaniyar Jidda. Tana zaune Abu yana yanka mata ƙumba. Ta dubi Al'amin da Umma ke wanke masa ƙafafu da abun wanke ƙafa, ta ce, "Abana, Anti Bintu sai soyayya suke yi da uncle." Al'amin ya ɗauki takalmi zai kwaɗa mata, Umma ta amshe takalmin, "Zo ka taɓa ta ka gani." Bintu ta dukar da kai da ƙaton cikinta a gaba. Can Bintu ta ce, "Wallahi Abba, idan Jidda bata nemi afuwa na ba, za ta gane ba ta da wayo. Yarinyar nan ta wahalar da ni a gidan duniya." Ruma ta ce ita ma haka, Gugguma ta ce ita ma haka. Jidda ta yi tsalam, "Wallahi Abba, ba zan nemi afuwar kowa ba, sai dai kada su yafe." Abba ya ce, "To naji, duk ku yafe mata albarkaci na." A nan kowa ya shiga faɗin, "Mun yafe miki albarkacin abbanmu."
Jidda ta yi masu gwalo, "Kada ma ku yafe, ni ko a jikina." Suka yi ta maimaita sun yafe. Ruma ta ce, "Wai ni Anti Jidda, ke irin buzayen nan ne ko?" Nan da nan Jidda ta kufula ta ce, "La, abba na, kana jinta tana zagi na ko? Wallahi ba zan yarda ba." Kafin abban yayi wani abu har ta janye kafarta ta ɗauki ƙaton ice ta yi kan Ruma. Suka shiga zagaye su Umma. Ruma tana faman ba su haƙuri. Al'amin ya girgiza hannunta ya ƙwace icen. Ya murɗe hannunta ta saki ƙara. "Wayyo abba na, ya kashe maka ni, ya karya ni." Abba ya tashi ya kai wa Al'amin rankwashi a kai ya ce, "Ba na hana ka yi wa yarinyar nan mugunta ba? Oya zo ki zauna in ƙarasa miki gyaran ƙumban, ki je umman ki ta wanke miki kafafun ayi kitso." Haka ta dawo ta zauna ana ta raha. Bintu dai ta yi shiru ta kafe mijinta da ido. Shi ma ita yake kallo. Babu wanda ya ankare sai Jidda. Ta je kunnen Abba ta raɗa masa, "Abba, kalli su Anti Bintu da Uncle." Abba ya murmushi kawai ganin sauran ba su ankara ba. Ta magana da ƙarfi, "Gwaggo, dubi Uncle da Anti Bintu." Ai kuwa kowa ya zuba musu idanu. Shi kallon da yake mata na tuhuma ce akan ko tana jin naƙuda ne, ita kuma kallon son mijinta take yi. Jin dariyar Jidda ya sa ya waigo yana kallonta, yana son ganin yarinyar a cikin walwala. Umma tana gama masa, ya dubi abbansa ya ce, "Aboki, mu je ka raka ni a yi min aski." Umma ta ce, "A'a, bari in gama gyara masa kafafu sai ku je a yi gyaran fuskar tare." Jidda ta ce, "Umma na, ke ma ai kina son abba na irin yadda uncle yake yi da Bintu ko? To ni ma Umma, waye yake sona da ni da Ruma?" Umma ta nuna Al'amin da hannu, "Aike kina da miji kuma yana son ki, baki ga yana miki wanki ba kuma shi ke tsefe miki kai?" Jidda ta ce, "A'a Umma na, ai yana yi wa Ruma dukkan abin da yake min, ita ai kanwarsa ce." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Ana kallon Jidda haka akwai wayo. Abba ya zuba kafafunsa, Umma tana goge masa. Jidda ta shiga ta ɗauko kankana ta yanka ta dinga bi tana sawa kowa a baki. Tana zuwa gun Al'amin har ya buɗe bakin ta makale ka faɗa ya marerece mata sannan ta bashi. Haka suka kasance cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Duk wanda ya gansu sai sun burge shi. Su Abba suka shirya suka je aski. Jidda ta zura takalmi ta shiga tsakiyarsu ta kama hannun kowannensu suka fice ana mata dariya. A cikin mota suka yi ta hira, Abba yana ba Al'amin labarin mai martaba ya kira su shi da Alhaji Sabo ya yi ta musu faɗa. Abin mamaki, suna fitowa Alhaji Sabo ya dubi Abba ya ce bai yafe ba. Al'amin ya ce, "Aboki, ka ƙyale su, wata ran za su neme mu tunda dai mu ne dolansu." Jidda ta ce, "Abba na, a tsaya a siya mun sweet." Al'amin ya ce, "Kin ga yarinyar nan babu mai tsayawa." Abba ya dube shi, "Maza tsaya a siya mata abin da take so. Mai sunan sarki, anya zaka iya riƙe min amanar yarinyar nan?" Dole Al'amin ya tsaya suka siya mata tana sha. Haka ta ɓare ta ba kowa dole suka sha. A gun aski Al'amin ya barta a mota suka shiga ciki, sai da ya tabbatar da babu kowa a gun sannan ya ce ta fito. Tana nan zaune har aka gama sannan duk suka fito. Suna takawa a hankali domin kowa ga motarsa. Kamar daga sama suka ji murya Abba yana cewa, "Jidda, tunda Al'amin ya baki jininsa shi kenan shakuwarku take ƙara ci gaba." Dam gaban Jidda da na Al'amin ya faɗi. Daman Abba ya ci burin sai ya sanar mata. Al'amin bai iya cewa komai ba. Jidda kuwa ɗago daradaran idanunta ta yi, ta zube su akan Al'amin. Sannan a hankali ƙaunar da take yi wa wanda ya bata jini ya ci gaba da wanzuwa, yana malala yana komawa kan Al'amin. Bai iya cewa komai ba. Da kusan kullum sai ta jaddada masa irin tsanarsa da ta yi. Hawaye wasu na bin wasu. Ƙarasowa ta gabansa ta rungume shi tana faɗin, "Uncle, ina son ka. Abba, ina son uncle tunda shi ba mugu ba ne. Ashe shi ne ya taimaki rayuwata?" Cike da farin ciki Abba ya ce, "Kwarai kuwa, shi ya ciro ki a cikin ruwa a lokacin da kowa ya kasa taimakon ki. Jidda, ki riƙe uncle, babu wanda ya kai shi sonki da tausayinki." Al'amin kuwa wani sanyi ne ya tsirga masa. Kullum idan Jidda ta ce "Uncle, na tsane ka," sai ya ji maganar tana yi masa yawo aka. A yanzu kuwa da ta furta sonsa sai ya ji wani sanyi a ransa. Jidda kuwa sake kandame shi ta yi tana cewa, "Na gode abbana, uncle ba zan mance ka ba, ka yi mun komai uncle." Dukkansa suka dinga jinjina kalaman Jidda, jiki a sanyaye ya raba ta da jikinsa suka shiga mota. Ita dai Jidda a wannan lokacin ne ta gasgata zuciyarta, daman can son uncle take yi, amma take ƙaryata kanta. Har ƙarfe 10 dare yana tare da iyayensa. Tare suka ci abinci suna hirar gwanin ban sha'awa. Al'amin ya miƙe ya ce shi zai koma gida, su Bintu kuma su kwana a nan.
Bintu ta shiga cikin ɗakin Umma. Al'amin ya biyo ta, yana shiga ya jawo ta. "Yau zan yi kewar bebi na da mamansa. Ki kula min da kanki, dare yayi, ku kwana a nan. Gobe insha Allahu kafin in je aiki zan biyo ta gurin ku tukunna." Bintu kawai ta sa kuka. "Don Allah kai ma ka kwana a nan. Ina jin wani iri, ka kwana, kada ka tafi ka bar ni. Kaga dare yayi." Shafa cikin ta yayi ya kai masa sumba. "Ki daina kuka, kada bebinmu ya miki dariya. Yi min dariya in gani kafin in tafi." Dole ta kirkiro dariya, gabanta yana tsananta faɗuwa. Yana fitowa ya dan tsokani Gwaggwarabi, ta biyo shi a guje. Ya fito ya sami iyayensa da Ruma a tsaye. Ita ma ya lallaba ta yana faɗin ta je ta kwanta, ta makale masa, ita ma za ta bi shi. Da ƙyar ya lallaba ta ya samu ta kwanta da ita da Jidda. Shi ya yi masa addu'a kafin ya fice, ya samu su Umma da Abba suna jiransa su yi masa rakiya. Sun jima suna hirar su har Umma za ta fita ya ce, "Aboki, ya maganar auren da zaka ƙaro?" Umma ta ɗauki wani ƙarfe ta yi kansa, ya rintsi ido yana faɗin, "Wallahi na tuba." Gaba ɗaya suka yi dariya, suka sa masa albarka, sannan suka tsaya kallonsa har ya ɓace wa ganinsu. Yana tafiya Jidda da Ruma suka farka gaba ɗaya, suka dawo falo aka dasa hira. Jidda ta ɗauki maganin barci ta ce, "Umma na, bana jin barci, zan sha maganin nan." Umma ta ce, "Wallahi ni ma barcin nan ya ƙaurace wa idanuna, amma dai ba zan sha komai ba. Zan jira har barcin ya zo." Kowa ya ce baya jin barci. Ita kuwa Jidda ta ɗaɗɗaki maganin barci ta yi cikin ɗaki. Cikin magagin barci ta shiga ban ɗaki da nufin ta yi fitsari. A nan bacci ya bingire ta, a nan ta bingire da barci. Haka kowa ya shiga ɗakin ba don suna jin barci ba. Ƙarfe 3n dare agogo ya buga, a lokacin ne aka ci nasarar shigowa cikin gidan Abba, aka tattaro su duka a falo. Jidda ce kawai bata nan saboda tana ban ɗaki tana barci. Ruma ta gigice iya gigicewa ganin mutanen da baƙaƙen kaya. Ɗaya ya dubi Ruma yana siɗa baki. "Ku shigar min da yarinyar nan ciki." Haka aka shiga da Ruma, Abba yana kuka, Umma tana kuka, Binta tana kuka, Guggo tana kuka. Abba yana jin ihun Ruma, ji yake kamar ya haɗiye zuciya ya mutu. "Yadda kuka tozarta ‘yata, Allah ya tozarta ahalinku. Yadda kuka ci min mutunci, Allah ya hana ku kwanciyar hankali. Waye ya turo ku ku yi min wannan barnar? Mene muku?" Abba ya sake gocewa da kuka, su kuwa sai dariya suke kwasa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Al'amin akwai shegen wayo, da yake ya fi son Jiddar. Ya san muna neman ta mu kwashi rabonmu, sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan nan mai shegen tsaro. Ya ajiye mai cikin a nan tunda babu amfanin da za ta yi masa. To mun fanshi akan ƙanwarsa." Sai a lokacin suka kula babu Jidda. Abba ya tsinci bakinsa da addu'ar Allah ya hana Jidda fitowa a duk inda take a ɓoye. "An turo mu mu kashe ku ne. An ce Al'amin kaɗai za mu bari, shi ma saboda ya ɗanɗani raɗaɗin da zai mutu da kansa ne." Ɗaya daga cikinsu yake wannan bayanin. Abba da ya kasa haɗa ido da Ruma da suka fito da ita jina-jina ya ce, "Me kuke jira? Ku fara kashe ni don Allah. Da in zauna a duniyar nan da wannan baƙin cikin, gara ku kashe ni." Sai da suka yi dariya sannan suka ce, "Ai dukka matan nan sai mun yi musu fyaɗe. Tsohuwar nan ce kawai za mu bari saboda ta gama aiki." Ɗaya ya kama Umma, ɗaya ya kama Bintu da tsohon cikinta. Abba ya kukan kura ya damƙi wanda ke riƙe da Umma, haka ya kai ɗayan hannunsa ya damƙi wanda ke riƙe da Bintu. "Ba ku isa ina raye ku aikata min wannan mummunan aikin ba, ba ku da imani. Insha Allahu kun dosa haɗuwa da fitinu kenan har ku koma ga mahaliccinku." Ɗayan ya dosa cakawa Abba wuƙa har sai da ya kashe shi. Wannan abu ya jawo ɗaukewar numfashin Umma. Bintu ma ta faɗi ƙasa tana wani irin kuka. Ganin suna ɓata a kansu lokaci ne suka kashe su su duka, suka kwashi gawawwakinsu suka shimfiɗe su a tsakar gidan sannan suka fice. Sai ƙarfe 7 na safe Jidda ta ji sanyi ta farka tana mamakin dalilin barcin ta a ban ɗaki. Da sauri ta yi alwala ta gabatar da sallah tana mamakin yadda su Umma ba su tashe ta ba. Riga da wando ɗan Pakistan ne a jikinta, don haka ta fito tana kwala kira. "Umma na, Abba na, na makara sallah, ba ku tashe ni ba ko?" Daga falon ta hango jini kaca-kaca, ta zaro idanu, jikinta yana kyarma. Ta dinga kallon jinin, jikinta yana kyarma. Tafiya take yi a hankali, haka ta dinga jin hayaniyar mutane a tsakiyar gidan, don haka ta fito tana zazzara idanu. To masu sauraro, don jin ya Al'amin da Jidda za su kasance, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.